A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yan uwa masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida na Al'ilmi Sab TV, muna ƙara yi wa fatan alkhairi. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba kawo sirka, yau ma mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci, wanda yake wannan sirri sirri ne na samun biyan buƙata komai girmanta a wurin Allah subhanahu wataala. A insha Allah, kamar yadda muka saba kawo sirrika dai makamantan wannan, wannan sirri shi ma yana tasiri sosai insha Allah, kuma za a samu biyan buƙata, za a dace da yarda Allah subhanahu wataala in har aka riƙe sa kuma aka yi sa bisa ƙa'ida. A saboda haka dukkan wani wanda yake da wata buƙata kowace iri ce kuma komai girmanta, insha Allah to ya sani wannan buƙatar bata gagari Allah subhanahu wataala ba. Kowace irin buƙata ce kake nema Allah ya biya maka, bata gagari Allah ba, kuma Allah subhanahu wataala zai iya biya maka ita kowane lokaci kuma lokacin da baka tsammani. Kuma in har ma'ana in har kai mutum ma'ana mutum ya dage da roƙon Allah subhanahu wataala, Allah zai biya masa buƙatarsa. Saboda wannan sirri yana da tasiri sosai, musamman idan aka aikata sa yadda ya dace insha Allah. A abin da za a yi game da wannan shine, insha Allah a matuƙar aka aikata sirrin za a sami biyan buƙata kowace iri ce da yarda Allah. Kuma wannan sirri ba a ware wata buƙata a ce ban da ita ba, ko kuma a ce iya buƙata ƙwara ɗaya ce za a iya biya insha Allah. Domin shi wannan sirri sirri ne wanda yake kowace buƙata ake da ita za a yi amfani da shi kuma za a dace insha Allah subhanahu wata'ala. A insha Allah ga yadda ake yin sirrin a kai tsaye insha Allah. Wannan sirri na samun biyan buƙata ne kowace iri ce kuma komai girmanta bi iznillahi ta'ala. A za a rubuta wannan hatimi akan yashi, ma'ana ga hatimi na kamar haka, za a rubuta sa akan yashi, ma'ana kamar yashi haka ko rairayi su je zama mai tsarki, ko yashi ko rairayin ƙasa haka ya zama mai tsarki mai tsarki. Sannan in aka rubuta a tsakiyar hatimin sai a rubuta sunan buƙatar da ake buƙata, ma'ana sunan buƙatar da ake so ta biya, ko a rubuta a takarda a yi laya ɗaura layar a jikin carbi insha Allah. Tsakiyar hatimin za a rubuta sunan buƙatar kamar yadda kuke gani. Bayan an rubuta sai a yi ma'ana wurdin ya ƙaharu ƙafa 70,000, amma duk 100 idan an zo mutum zai tsaya ya karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Bayan an cika adadin sai a yi sadaka da abin da ya sawwaƙa. Matuƙar aka yi wannan sirri yadda ya dace, za a yi mamaki wajen samun biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala kuma cikin sauri ba tare da jan lokaci ba insha Allah. Wannan sirri yana da fa'ida sosai kuma yana da matuƙar muhimmanci, saboda ka yi ƙoƙari a amfani da shi, za ka dacewa da biyan buƙata a gare su insha Allah. Ko wace irin buƙata ce mutum yake kuka akan cewa buƙata ta ƙi biya, ya yi addu'a ya addu'a, to insha Allah ya jarraba wannan sirri, in Allah ya yarda insha Allah buƙata ta biya da yardar Ubangiji. Allah shi ya wani gaba kuma Allah mana jagora a dukkan lamuran mu. Masu neman ƙarin bayani ko tambaya insha Allah za ku yi magana a 091 a 6902 0915 insha Allah. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika insha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.